Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana Asiyo da Ahmad keke na muku fata alkhairi. Yan uwa, darasin mu na yau shine na kama da waɗansu application guda biyu masu matuƙar amfani wanda aka yi amfani da shi a wayar Android da kuma wayar iPhone baki ɗaya. A application na farko shine zai baka dama ka yi downloading ɗin bidiyo daga dukkan wani waje da kake so ka yi downloading, misali abin da ya danganci Instagram ne ko TikTok ko Facebook ko kuma YouTube ko kuma wani bidiyo a website kana so ka yi downloading ɗinsa. Ba kowace kalar waya, ta iPhone ce kuma ta Android. Za ka idan kana amfani da iPhone za ka rasa wani application za ka amfani da shi yadda ka yi downloading ɗin duka waɗannan abubuwan zuwa wayarka ta iPhone. Haka zalika Android ma za ka kana ta tunanin ta ka amfani da wani application wanda ka yarda da shi, wanda ka ɗauko a Play Store, wanda aka yi downloading duka wannan abubuwa da ya danganci bidiyo. To wannan application zai taimaka ma da zarar ka ɗora link ɗin bidiyo a cikin wannan application ɗin, shi wannan application ɗin lokaci ɗaya zai sauke ma wannan bidiyon zuwa cikin wayarka ba tare da ka sha wahala ba. Haka zalika application na biyu shi kuma zai rage ma nauyin bidiyo. Misali kana da bidiyo mai kimanin minti 9 ko minti 5 haka, da zarar ka sa wannan bidiyon a cikin wannan application ɗin, kawai za ka iya rage adadin mintunan ko sakan da ke so ka rage nauyin wannan bidiyon wanda ka amfani da shi a status ko kuma ka ɗora shi a wani waje haka irin su TikTok ko kuma haka. Musamman irin mu, za ga wani lokacin muna da bidiyo mai tsayi, to kuma muna so mu ɗora ɗan wani short bidiyo a cikin TikTok. Za ga mutum yana ta tunanin ta zai amfani da ya rage ta, ya yi amfani da wani application wanda ka ɗora zai da zarar ka ɗora ka saita iya adadin iya abin da kake so ya ma downloading zuwa wayar, rage girman sa kenan ko ka rage mintin sa. Wannan application zai taimaka ma. Dukkan application ɗin ba su da wani wahala. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da sun muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba, taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka duka da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Kamar yadda na faɗa muku, waɗannan application suna da matuƙar amfani, ya kamata ce kun mallake su a dukkanin wayoyinku na wayar Android da kuma wayar iPhone. Saboda haka zan ajiye muku link na application ɗin duka guda biyun wajen description da wajen comment. Saboda haka sai ku taɓa ku yi download na application. Farko zan fara nuna muku wanda aka yi download ɗin kowane kalar bidiyo zuwa wayarka. Kowane kalar bidiyo idan ka samu a YouTube ne kuma a TikTok ne ko kuma a Instagram ne ko a Facebook, idan kana so ka yi download ne zuwa wayarka, zaka zo daidai wajen bidiyon. Misali zan sauke wannan bidiyon. Bayan nan ka zo ya koyi ka taɓa ka copy link ɗin bidiyon. Bayan ka copy link ɗin bidiyon, kawai sai ka zo ka nemo application wanda zan ajiye muku. Da farko zan fara ajiye muku ce gashi na farko, sannan kuma ga na biyu. Kawai sai ka taɓa application naka. Bayan ka taɓa application ɗin, kawai sai ka taɓa gurin nan na tsakiya ga wajen alama wajen button, to kawai sai ka taɓa haka. Kana taɓawa, dama ka riga ka kwafo link ɗin. Farko sai ka fara ɗauko link ɗin. Bayan ka kwafo, kana taɓa wajen nan, za ga directly kawai ya sauke ma wannan bidiyon a cikin wayarka. Kana taɓa za ga ya sauke ma bidiyon a cikin wayarka. Misali aka iya nemowa cikin photos haka. Kamar da kuke gani, gashi ya sauke ma a cikin wayata. Kowane kalar bidiyo ne kana taɓo link ɗinsa, kana taɓawa a nan zai sauke ma wannan bidiyon a cikin wayarka. Sannan kuma idan kana so ka gano duka waɗansu bidiyoyi da kai downloading, a nan za ga videos ɗin nan da aka rubuta. Bayan nan sai ka taɓa haka. Kana taɓa za ga bidiyon da ka sauke a cikin wayarka. Wani application yana da matuƙar sauƙi ƙwarai da gaske. Dukkan adadin bidiyon da ke so ka downloading, kawai directly kan link ɗin, kana ɗauko link ɗin, kana zuwa nan kana taɓa gurin nan, kawai taɓa za ka yi, shi wannan application ɗin zai sauke ma wannan bidiyon duk nauyin sa. Kazalika duk wani kowane kala ne ko kuma ko daga wani social media kake so ka download ɗin bidiyo. Wannan amfanin application ɗin kenan. Amfanin application na biyu shine zai rage ma nauyin adadin girman bidiyon da yake so ka amfani da shi a wani social media. Shi ma kawai irin wannan ne, kana taɓa zai sauke ma ko ya rage ma nauyin wannan bidiyon baki ɗaya. Abin da aka yi shine sai ka taɓa application na biyu. Bayan ka taɓa application na biyu, kamar da kuke gani, shi ma ne zai nuno ma kamar yadda muka amfani da wancan. Za ka select ɗin nan, bayan sai ka taɓa select. Bayan ka taɓa select, sai ka zaɓi bidiyon da yake so ka rage nauyin sa. Bayan ka zaɓa, kamar da kuke gani anan, sai ka seta iya inda kake so ya ma saving. Misali duk nauyin bidiyon ko kuma duk girman bidiyon, zaka iya rage wani sakanni ko kuma wani minti ɗaya lokaci ɗaya saving ɗin wannan bidiyon. Bayan ka rage, kamar da kuke gani anan, za ga choose ɗin da yake na amfani da wayar iPhone, to amma kai ma idan kana amfani da wayar Android za ka gan shi. Bayan sai ka taɓa choose ɗin. Bayan ka taɓa choose, kamar da kuke gani, zai nuna nan, sai ka taɓa OK, saboda already dama na sabo ne, ban taɓa OK ko allow ba. Kazalika shi ma wancan zai nuna ma OK sai ko allow, sai ka taɓa. Kana taɓa OK ɗin nan ko kuma kana taɓa choose ɗin nan, kana ɗaura bidiyon, zai sauke ma wannan bidiyon ba tare kana ta shan wahala ka rasa ya zaka sauke wannan bidiyon ba. Kamar da kuke gani, shikenan, har ya riga ya gama. Kawai kana taɓawa, kana taɓawa, kana zaɓa iya inda kake so ya sauke ma. Kamar da kuke gani, kana taɓa choose ɗin nan, shikenan, ya riga ya gama. Duk nauyin bidiyo kawai kana zaɓa, kawai kana taɓa shi ne zai rage nauyin sa. Kamar da kuke gani, gashi ya rage min nauyi, gashi ya rage nauyin sa duka guda biyu. Waɗannan application suna da matuƙar amfani, ya kamata a ce mun mallake su a cikin waya. Saboda haka sai ku duba wajen description, sannan kuma ga application nan ba su da wani tallar da yawa. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Nagode.